Ke kallo na matar shi.
Shi saran nan muna da rashin nika sha miki wani kallo.
Kai ba da mare shi wallahi.
Ashe bai da mutunci.
Mutunci wallahi ni dai yanzu ya zo yanzu ya
Kina ganin shi da kai ko tantabara, ashe bai da imani, ban sani ba ni.
Ya bani rendezvous yana Kai dai na ga maka ƙuriya zaka shiga.
Har shi zaka. Yaushe zai zakkuwa?
Da an jima kaɗan yana zuwa. Yanzu in ka shiga ƙuriya kai kamar babu kana. In yanzu abinda duk yake faɗi kana ji. Kana ji yadda zan amsa mishi. Ka gane?
Na gane.
Sannan muke kama shi da kyawu.
Kakki damu.
An ka can baka iya kama ɓarawo, ɓarawo zai kama ka.
Haka za a yi.
Shikenan. Ai ni ba mace mai cin amana ce ba. Allah dai kai ka wannan rana.
Kawai haka za a yi. Eh, daɗa in zan na wurin aiki shi, in na ta aiki shi ta hogo. To yau aikin ma abban taya. Ba ni babu aiki yau sai na kama shi ga hannun inda haka ne. Amma ki tabbata da in ƙarya ne ke humu da ke mu samu matsala. In ƙarya ne humu da ke mu samu matsala. Kuma in gaskiya ne shi kuma tashi ƙarya ta ƙare yau. Daga yau ƙarya shi ta ƙare. Eh, abin da ni shi ga labari ga wani ni shi to gidana.
Ai dan ban son matsala ta shiga tsakanina mu da kai dan shi ne na gaya maka.
To shikenan.
Ka gane?
Na ce shikenan.
Na taɓa maka ƙarya ne.
Baki ta ni ce miki da shikenan, an gama komi. An gama komi da ya lokacin lokacin zuwa aikin noma yayi.
Dai na To.
Yanzu ta ya kamata in ta yi. Bari in gani wani lokaci.
Ka shiga ɗaki.
Sauran minti 2.
To shikenan.
Yanzu ɗakin zan shiga.
Shiga ɗaki kai ka bani kudu.
Sai in zauna.
Ina nan ina jiran shi.
Kawai na ta yi aiki.
Kai
Ledan ma zan ta da ita saboda ka shiga.
Ai ka shiga iyaka.
Yanzu zan shiga cikin ɗaki. Kin san abin da za mu yi? In ya shigo cikin ɗaki, ki ba shi wuri shi zauna, ki nuna mai kin amince. Ba kin shi ba?
Na ji mai.
Dan in ji duka abin da zai kuma ki ja shi da hira in ji abin da zai gai. Kina ji na?
Ina jin kamar yana.
Ki yi alamar ban nan kawai.
To shikenan.
Kuma salan na ta haka zaki zama ko te.
To.
Kamar kakki bar shi
A ina ta bari ya zauna nan ga nan ga gane.
Daidai zaki kama shi.
Eh to shi.
Na ta yi kama shi.
A to a kwanta huta ka yanke zuwa.